Kin gama ya gama an danna mana kisa. APC ce a raya, PDP ta mutu. Baba Buhari, Allah saka gama lafiya.
Eh, maganar zaɓe na gwamnoni ba zan iya ba da ko sisi ba, saboda ba su yi min adalci ba, sun min antifati, sun canshi kuɗaɗe na, sun cuce ni. Za ka ji in gaya maka, saboda tsabar fa mun tabbatar da cewa karya mu aka daga Saudiya, baƙaƙen Saudiya mun gane ba sauna suke ba. Sun je suka ringa addu'a kuma Allah ya karya ni. To dama ni kuma gaskiya abin da na riƙa, ina tunani ina da kuɗi, ina da turawa, ashe ba haka abin yake ba. Eh, ba haka abin yake ba wallahi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ranka shi daɗe.
Sannu.
Amun lafiya.
Masinja.
Ya hidimomi?
Lafiya lau masinja.
Ya jama'a?
Lafiya lau wallahi.
Shi daɗe, na ce ya maganar zaɓen gwamnonin nan kuwa?
Zaɓen gwamna? To tsoho na za a zaɓa masinja? An kada ni kuma in tarkata in ƙara zuba kuɗi a je a ƙara zaɓar wasu wanda ba sa ƙaunata? Ka manta cewa kuɗaɗe suka ansa suka yaudare ni, suka je aka ringa zaɓa, ahe tsohon nan ya fi ni mutane.
Gaskiya ne.
To akan me zan tsaya ɓata kai na lokaci? Kowa in ina so je ya sayar da gidansu na gado ko gona iyayensu ko gona ƴan uwansu, su je su yi kansu kamfen. Ba zan iya ba.
To ranka shi daɗe, da magana kuma ta biyu shine Faransa sun turo da nan takardun biyan bashin nan.
Eh. Iye? Faransa?
Eh, sun turo ɗazu ɗazun nan.
Wai bashin da muka ansa na daloli?
Shi dai ranka shi daɗe.
Wannan muka raba talakawa?
Shi dai ranka shi daɗe.
Muka yi tunani za su zaɓe mu?
Shi dai.
Wai kana so ka gaya min cewa sun turo?
Ai sun turo ɗazu ɗazun nan ma jirgin ya sauka.
To dan girman Allah ma sun ka rufa min asiri da Allah ya rufa maka, dan girman Qur'ani ka ce na yi biza ƙasa.
Ranka shi daɗe.
Na fara tafiya ƙasa, zan bulla ta Burkina Faso ko in bulla ta Kamaru ko in bulla ta Niger ko in bulla ta nan Morocco a ƙafa.
An gama. To an gama, an gama.
Kar ka nuna musu cewa saboda tsakani ga Allah na anshi kuɗi na mutane, na anshi dukiyoyi na turawa, na ce zan ci zaɓe dole.
Haba, an gama.
Kaga kuma yadda zaɓe juya.
Ba matsala ranka.
Duk wanne ya kawo maka takarda ce ta tallafin gwamnati. Kaga dai Kano ba za mu ci ba, ka sani.
Gaskiya ne.
Maiduguri ka san ko da uwata na taso, billahi ladi ba zan ci ba.
A haba. A dama ai an gama.
Yobe ka san ba zan ci ba.
Gaskiya ne.
Adamawa ka san cewa ba zan ci ba.
Gaskiya ne.
Ka san cewa Benue ba zan yi ba. Ba zan taɓa ci ba.
Ai dalilin da ya sa ma kenan sun ga alamun hasashen cewa ai ranka shi daɗe baka da wani abu na shi sa yauwa kawai suka ce to kawai a dawo musu da kuɗin su.
Eh, nasara. To kaga Abuja ma kwamfan ba ci zan ba.
Gaskiya ne.
Na gaya maka in ka tafi Neja, Habu dan Sani Lolo Alƙur'an sai ya kada ni. In ka je El-Rufa'i, billahi ladi ina gaya maka shi ba kada ni zai, saboda mutumin nan na jiyo shi fa ina ban shawara ice dan rage kuɗi ko da na ce fa ne bayan zaɓe. Dama ya san faɗuwa zan.
Gaskiya ne. To ba damuwa ranka shi daɗe, yanzu zan je in san yanda zan yi.
To eh,
Sai in musu ƙarya in gwada musu cewa kawai kai ba ma ka ƙasa ma, yauwa ba ka nan ma.
bana gari, na gudu, bana gari, na bana gari. Ka nuna masa cewa dama fa talaka ba so na suke ba.
An gama. Ba an gama, an gama ranka shi daɗe.
Eh, shugaban jam'iyya, kar ka sake ka ƙara kira na shugaban jam'iyya. Ba zan iya fidda ko sisi ba a cikin wannan sabgogi, saboda na gaya maka an ja min asara, na raba daloli, kuɗi na ba su fito ba. Kuma ka ta 2023 duk wanne ban shawara na fito ta icen fito takara, wallahi tallahi wallahi Allah sai na rufe. Ehe, ba da an je in ɗauko ruwa. Saboda wanda riƙi ruwana, wanda riƙi ruwana da nake manajan gidan ruwa na ishe ni, wanda in riƙe shi kawai ya ishe ni. Eh, ba da an je ɗauko ruwa in sha. Ye? A'a, ni fa na gaya maka ba zan iya ba da ko sisi, billahi lazi ba zan iya fitar da kuɗin yan takara ba. Na ba da kuɗi sun mun birin birin sun kada ni, ba zan iya ba. Eh, ka ce Sokoto? Na gaya maka ba zan iya ja donan dattijan ba, ya fi ƙarfinsa. Kano, Kano, kar ka kare min zancen Kano, haushin takarar Kano nake ji, haushin ta nake ji. Saboda na ba su kuɗi sun cinye. Kaduna, magana da nake gaya maka ta Kaduna, a lokacin da na fuka fito takara shugaban ƙasa, ina baka labari, Kaduna wannan dattijan ya gama da ni. In ka tafi Benue, ne maka zancen Benue. Maiduguri, ai ba abin da zai sa ce Maiduguri, yau ba ma ba zan iya ci ta ba. Adamawa da nake tunani gari na ne, ba iya ci zan ba. Eh, shugaban jam'iyya, billahi lazi ba zan iya ba da ko sisi ba a cikin wannan takarar. Kowa ije ya sai da gidajensa na gado, ko ka je ka sai da kadarka, ko ka sai da ƴan uwanka, ko kai, ba zan iya ba. Yanzu nan zancen da nake gaya maka yanzu yanzu nan, gwanda kaga wannan ruwa, gwanda riƙe ruwa na sana'a ta tun da aka ce na fara fitowa takarar nan. Ina so in ƙara gaya maka wani abu, albahin kamfani na ƙasa yake. Eh, ina jin ka. Lagos ba zan iya ba da ko sisi ba, kowa ya fito. Ni fa ban da ɗan takara a jam'iyya ta wacce aka kada ni, ban da ɗan takara. Dattijan nan duk yadda zai ya bi hali na hu'ila, duk yadda ya kada ni. Kuma ka tabbatar da cewa waɗanda kake tunanin ɗau biliyan 1 ɗayan ba su ba fayi na za su yi ba. Jigawa kanwa, wannan mutumin ustazin gwamnan nan kada ni zai yi ma. Bauchi, Bauchi ya ce, eh, Abubakar Makama babba, a shi ma ba zai yi ni ba, ba zai taɓa yi na ba. Eh, Jalingo dama mu ne, kuma yanzu ya sakan sakan an kawo ni, yanzu ma a hakan ana ta bugawa. Ka ce Kebbi, Kebbi malam, Kyabbo wannan Atiku Bagudu mai sunana. Wallahi ba zai bannan zauna. Ni wannan mutumin. Ah, ba zai iya wannan mutum. Shi ma ya yi duk wasu mata ban fa ci kaga ƙuri'a a mazaɓu sun kai 20, ban ci ko ƙuri'a ɗaya ba a mazaɓunsa. Eh, dan kar ka wahal da kanka, kar ka wahal da kanka. Kaga da Yobe, da Maiduguri, da Bauchi, da Jigawa, da Jalingo, da Katsina, da Kano, da kai har Kwaran, har Kogi, har Ekiti, zaka ji in gaya maka, har Bayelsa din. Bayan Bayelsa din ma an ka tafi irin su Osun, Ogun, Ekiti, Rivers. Kai dala dan da ka bani da takarar nan, na hakura na janye. Ka gani a matsayina na tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa, wannan aka kada ni, wannan lallabin ɗin ta buga ni da ƙasa, ba zan iya fitar da ko sisi ba. Eh, gwandar rage na abinci ba zan iya ba. Yanzu yanzu ma sanja na zo ke gaya min cewa, yanzu yanzu ma sanja na ke gaya min cewa mutanen nan sun zo Faransa, magana kuɗin mu na Faransa. Eh, kuɗin mu na Faransa ba wai da suka ranta min, wai yaya za su dawo? A oh, ba zan iya ba, ba zan iya ba, ba zan iya ba. Ye
Abu ya mana ranka shi daɗe.
ye, me ya faru?
Faransa, Faransa sun zo yanzu haka, motocinsu na gani, shi sa ma na ce bari in zo in same ka da wuri-wuri in gaya ma.
Eh, eh, wai Faransa, wai kuɗin da
Maganar kuɗin nan.
wai EFCC, EFCC, ye ye
Ya mana ranka shi daɗe. Kwantar da hankalinka, kar a yi abun kunya.
eh eh,
Daman kaga an yi abun kunya. In kuma aka ce an yi wannan, kaga abun kunya zai zama na yayi yawa.
na me kenan?
Wancan dai wanda aka yi abun kunya na farko, kar a sake yin wani.
Wai kana so ka gaya min cewa kuɗin da suka ranta min na ba mutane, wai yanzu da EFCC suka haɗa kai?
Da haɗa kai a'a, ranka shi daɗe, ka yi haƙuri, ya haƙuri.
Dan girman Qur'ani ka taimake ni. A
Yanzu akwai mafita.
to dan ka taimake ni, ka taimaki iyayenka, ka taimake ni dan girman Allah, ka nuna hanyar da zan gudu.
Mafita ɗaya ce shine yawwa, yawwa. To kwantar da hankalinka.
Eh,
Mafita ɗaya ce shine yanzu za mu je za ka yi shigar mata, shine kawai abin da zai tseratar da kai daga ƙasar nan. In ba haka ba, ba yanda za a yi ka fita daga ƙasar nan, ba su taɓa barin ka
wai ɗaya, wai ɗaya, wai kana so ka gaya min cewa yanzu sai ne shiga mata da girma na da mutunci na?
ba. Ai sai kai shigar mata, ai haƙuri za ka yi ranka shi daɗe.
Amma Faransa kun cuce ni, kuka yaudare ni, kuka ce wai lalle lalle duk yadda za a yi wai zan ba ku fasantar na man fetur, zan wannan kuma sa yanzu kun tara min kuɗaɗe kuma kun kai kun haɗa da EFCC.
Haƙuri za ka yi, haƙuri za ka yi. To ya za a yi abin yanzu ta ina za mu yi ranka shi?
Eh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ka sai da za ka yi.
To yanzu mu yi ta gabar, ta gabar, yawwa, yawwa.
Eh, to mu tafi, mu tafi, mu tafi.
Aikin gama ya gama.